أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, muna muku barka da wannan lokaci mai albarka. Kuma kamar yadda kuka sani, muna zuwa muku da muna ɗauke muku da shiri mai taken Hasken Shari'a daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Muna tare da malaminmu a Sheikh Muhammad Awal, wanda insha Allahu a yanzu haka zai ɗora mana daga inda ya tsaya na bayani dangane da yaye shubuhohin da ake kawowa dangane da shahadar al-Imam Hussein alaihi salam. Allah shi gafarta malam, barkanku da zuwa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Na'am, to gafarta malam, kuna mana bayani dangane da abin da ya shafi shubuhohin da ake kawowa dangane da shahada ɗin Imam Hussein alaihi salam, cewa shi ne ya je ya jefa kan shi cikin halaka. Kuna cikin kawo mana wa'innan, warware mana wa'innan shubuhohi, to kuma a yanzu haka za mu so ku ɗora mana daga inda aka tsaya.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa atammil mursalin. Habibi ilahil alamin Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna farawa da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu wannan dama, kuma muna ƙara nema gare sa ya ƙara bari mu akan wannan tafarki wanda yake tafarki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Kamar yadda kuka sanar cewa lallai muna akan wannan babbar shubha ɗin, wadda kuma ta yiwu ma a ƙarƙashinta muna jin amsoshin wasu daga cikin shubuhohin da mutum yake ɗauke da su ko kuma ya ji ana tarhinsu.
Na'am.
To hakan ne ya zo suna cewa Imam Hussein alaihi salam kamar tunda ya san cewar zai yi shahada ko kuma za a kashe shi, waɗannan mutane ba masu alƙawali ba ne, za su ƙyale shi, su bar shi da maƙiya, su fita bayan shi, wasu mata yi da su kuma su da suka ce za su taimaka mishi su koma ɓangaren waɗanda za su cutar da shi,
Na'am. Ma'ana su yaudare shi.
su yaudare shi. Sun ce ya zo su kama mishi, amma kuma su koma ƙauye guda su kasa kamawa, ko saboda an ba su tsoro, za a ba su tsoro saboda mutane ne kasan a riga an san ba masu alƙawari ba ne. Za mu ga cewa ma nan gaba hatta Mu'awiya ya san da waɗannan mutanen tun lokacin shi suna kiran Imam Hussein alaihi salam, suna kiran ɗan uwan shi Imam Hassan alaihi salam da su taimaka mishi. Saboda haka tun da ya san da haka nan, kuma ya san wani irin mutane ne, idan aka ɗan ba su tsoro da mutuwa, aka yi tahdidin su, aka tsoratar da su, za ka ga sun bar abin da suke yi, abin da suke a kai mai kyau, su koma gabin Mu'awiya.
Aka tsoratar da su.
Ya sha yi haka nan, ya yi masa haka nan, ya sha ba su tsoro, kuma suna tsorata tunda ya san halinsu, ya riga ya san halayyarsu, kuma ya riga ya san za su nemi taimako kamar yadda suka nema wurin Imam Hassan, za su nemi taimako wurin Imam Hussein alaihi salam.
Ya riga ya san halayyarsu. Na'am. Na'am.
Za mu gani. Sannan kuma tunda ya riga ya san halinsu, zai kwantar ma ɗansa Yazid da hankali ya ce kar ka damu da wannan, dan na san cewa waɗannan mutane ko sun kira Imam Hussein ba taimaka mashi za su yi ba.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan A nan shubha ta samo asali, suna ganin tun da dai hatta Mu'awiya ma da Yazid duk sun san cewa waɗannan mutanen Kufa ba za su taimaki Imam Hussein alaihi salam, to dan me Imam Hussein zai je wajen su?
Na'am.
Kenan in yi hakan kenan kamar ya kai kanshi ne ga halaka, tun da ya san cewa ba za su taimaka mishi ba. To ala ayi hal, zuwa yanzu mun gani irin abin da muka karanta muka koya daga malamanmu, abin da suka sanar da mu cewa Imam Hussein alaihi salam ba wai ya kai kansa ne ga halaka ba.
Na'am. Na'am.
Imam Hussein ya zaɓi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya zaɓa ne.
Na'am.
Ko da kamar da muka ishara, ta yi ya zama ba zaɓinsa ba ne. Ta yi idan an tambaye shi yana da wani zaɓi daban. Tana ya kuma ya zama wannan ɗin shine zaɓin shi asasan.
Na'am.
Wannan duka sani na ga Allah, amma abin da muka sani shine ya zaɓi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zaɓa, tun da gashi na har yayi shahada a Karbala nan ya tafi.
Na'am.
Har ma ake zuwa daga shubha ɗin. To kuma mun karanta mun ji irin abin da ya zo a cikin Biharul Anwar, wanda Imam Hussein alaihi salam cikin huɗu bashi abin da ya faɗa mun wanda yana muhimmancin gaske, inda yake ce mamu a cikin maganarsa mai ƙarfin nan wadda ke cewa khuttal mautu ala wuldi adama makhattal qaladati ala jidil fatat,
Na'am. Mm.
inda yake cewa wa ma aulahani ila aslafi ishtiyaqu Yaquba ila Yusuf wa khuyyira li masra'un ana laqihi wa ka'anni bi awsali yataqatta'uha asalanul falawati bainal nawawisi wa Karbala.
Na'am. Na'am.
Inda yake faɗa cewa an ƙaddara ma kowane ɗan adam mutuwa tana tare da shi, ba ta rabuwa da shi, ya ba da misali.
Na'am.
Sannan yake cewa abin da yake tare da ni yanzu na shauƙi shine haɗuwata da magabata na, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imamu Ali alaihi salam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ɗan uwana
Al-Imam Hassan alayhi salam.
al-Imam Hassan. Yace yana shauƙin ya haɗu da su, shauƙi mai yawan gaske, wanda ya ba da misalin shauƙin yake cewa kamar yadda ka san shauƙin Yaƙubu ne da Yusuf.
Wanda lallai wannan ba ƙaramin shauƙi ba ne, wanda har sai da ya kasance Annabi Yaqub ya makance saboda shauƙin da yake da abin nan rabuwar shi da Yusuf da damuwa.
Ba ƙaramin shauƙi sosai.
Kuma lokacin da ya zamanto kowane lokaci dai yana shauƙin ya zama ya haɗu da shi Annabi Yusuf ɗin.
Ya haɗu da shi
Wannan ba ƙaramin abin nan ba ne ba tashbihi ko in ce.
sosai. Kuma duk lokacin da ya kasance har yanzu ba a haɗin ba, sai ga shauƙin ƙaruwa yake, yana ƙara zama mai tsanani, har yakan jawo idanu su makamce saboda tsabar wannan shauƙin, saboda kullum ya tana yana kuka cewa yaushe zai haɗuwa da Annabi Yusuf.
Yana ƙara ƙaruwa ne. Na'am. Na'am.
To haka wannan shauƙin Imam Hussein yake fassara cewa yana da shauƙin ya haɗu da mahaifinsa da iyayensa da kuma kakansa da ɗan uwansa Imam Hassan alaihi salam, kuma ce alaihi salam jami'an.
Haɗuwa da iyayen shi masu tsarki. Na'am. Jami'an.
To wannan maganganu na Imam Hussein alaihi salam, in mutum ya ji su yanzu, da a ce lokacin muna tare muka ji wannan magana, mun san kenan Imam Hussein yana mun ban kwana, kenan ya san da komai, ya san da duk abin da zai faru, ya san da abin da zai faru.
Na'am. Na'am.
Sannan yake cewa har ma ya hango waɗannan kurayen, ya misalta waɗannan maƙiya waɗanda za su yi mashi ca, su zama ba su da tausan komai a tattare da shi, suna ganin kawai suna iya kacancana shi duk yadda suka samu dama.
Na'am.
Ya ce ya hango su tsakanin Annawawis da Karbala, tsakanin garin Nawawis da Karbala.
Na'am. Na'am.
To wannan kaga faɗa ta Imam Hussein alaihi salam wadda tana da zafin gaske, tana warware mamu shubhar inda mun aji hankali sosai.
Na'am.
Muna jin cewa kenan Imam Hussein alaihi salam abin da ya hango wanda zai faru, wanda kuma ko in bai fita ba wani abin zai faru wanda bai da wata natija.
Na'am.
Da zaman yayi kamar da su suke tsammani masu kawo irin wannan tunanin, da zamansa yayi wani abu ne wanda zai faru wanda baya da wata natija.
Na'am. Ba da wata natija.
A lura za a iya zuwa, komai na iya zuwa ya faru. Dan ba Ƙyale shi za a yi ba, Yazid ba zai ƙyale shi ba. Me yasa ko ba zai ƙyale shi ba? Ku zo mu karanta tare da ku a cikin wannan littafin. Ana iya nuna masu kallon mu da sauraro.
Ana iya haska mana littafin.
Ya haska mu shi. Littafin Al'amali li Sheikh Saduq Abi Ja'far Muhammad bin Ali ibn al-Husayn ibn Musa ibn Babawai al-Qummi, wanda ya rasu ne shekara hijira tana 381. Tahqiq qismu dirasat al-islamiyya, mu'assisatul bi'tha. Wannan shine bangon littafi na farko a majalisi na 30, al-majlisu al-thalathun. Ya kawo wannan hadisin wanda raƙami na 239. Hadisin wanda ya ruwaito shi, wanda ba sai mun karanta tsawon isnadin ba, ya samo ne asali daga Abdullah ibn Mansur. Gashi nan, Abdullah ibn Mansur shi ne wanda ya ji ya tambayi Imam Ja'far Sadiq. Sa'altu Ja'far bin Muhammad. Shi wannan Mansur ɗin, ko mu ce Abdullahi dan Mansur, shi ne wanda yake faɗa mamu tambayar da ya ma Imam Ja'far Sadiq, yake cewa qala sa'altu Ja'far bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn alaihi salam. Wata rana na tambayi Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, fa qultu haddithni an maqtali ibn Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ina son kai mani zance, ka faɗar da ni, ka sanar da ni abin da ya faru da kakanka Imam Hussein alaihi salam. Yake tambayar Imam Ja'far Sadiq. Sai Imam Ja'far Sadiq yake cewa faqala haddathani abi. Imam Ja'far Sadiq sai yake cewa eh, lallai mahaifina, wato kenan Imamul Baqir, an abihi, shi kuma daga Imam Sajjad, shi ma baban shi, ya sanar da shi, shi da a lokacin yana nan waƙa a Karbala, yana tare da Imam Hussein alaihi salam, ya san komai abin da ya faru.
Imam al-Baqir.
Sai ke cewa to daga Imam Sajjad an abihi qal. Mu karanta zuwa ƙarshen wannan shafin sai mu fassara. Qal lamma hadarat Muawiya alwafat da'a ibnahu Yazid la'anatullahi alayhi فأجلسه بين يديه فقال له يا بني إني قد ذللت لك الرقاب الصعاب ووطدت لك البلاد وجعلت الملك وما فيه لك طعمة، وإني أخشى عليك من ثلاثة نفر يخالفون عليك بجحدهم، وهم عبد الله بن عمر بن الخطاب وعبد الله بن الزبير والحسين بن علي. Zuwa nan wurin abin da yake cewa, ya ce bayan ya tambayi Imam Ja'far Sadiq, shi Abdullahi dan Mansur, sai Imam Ja'far Sadiq ya ɗauko hadisin asalin shi tun inda ya shiga waɗannan manyan imaman masu tsarki. Yake cewa Imam Sajjad ya faɗa musu cewa ga abin da Mu'awiya ya faɗa lokacin da mutuwa ta zo mishi. Sai ya kira Yazid ɗan shi, da shi da ɗan duk gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su. Yake cewa ya kai ɗana, haƙiƙa na gama maka da duk wasu wayaye waɗanda suke masu tauri, waɗanda za su iya zama barazana gare ka. Ma'ana duk wani mutum wanda
da zai zama barazana ya riga ya gama mai da shi.
Na gama maka da Ya share mishi su.
ya share mai hanya.
Duk wasu mazaje, wasu gwaraza waɗanda za su iya zama barazana ga mulkin shi, ya gama da su. Ya ce sannan kuma na shirya maka garuruwa, shirye suke su ba da hidima zuwa gare ka. Sannan ba su garuruwan kaɗai ba, duk abin da ke cikin mulkinsu, su wannan garuruwan da abin da ke cikinsu, abin da ke cikin mulkin da abin da ke cikin su ƙasashen, su garuruwan gaba ɗayansu arziki ne a gare ka, mallakinka ne.
Na'am. Zai juya su yadda yake so.
Ka juya su kenan yadda kake so. Na yake ce ma ɗan nashi Yazid, na shirya maka duka wannan.
Baka da matsala ga wanga. Sai dai ina ji maka tsoron abubuwa guda uku, ko ina ji maka tsoron mazaje guda uku wanda su ne
Wasu mutane. Wanda shi ya san za su saba mashi, ba za su bi shi ba misali, za su yi ƙoƙarin mukhalafa da shi, ma'ana su saba mai, ba lallai ba ne su bi shi.
Ƙwarai. Duk da cewa na farkon nasu ba barazana ba ne gare shi, ba cikakken barazana ba ce, amma dai akwai umarnin da yake son ya mishi game da shi. Guda biyun su ne suka fi zama barazana. Shi ne ke cewa duk wannan shimfiɗan da na yi maka, duk wannan shirin da na yi ma mulkinka, tanadin da na yi ma shugabancinka, komai na gyara na yi maka shi daidai, in banda waɗannan guda uku wanda nake son in maka, ina ji maka tsoronsu. Yake cewa na ɗaya shine Abdullahi
bin Umar.
Ibn Umar ɗan Khattab. Yake cewa wannan shine mutumin farko wanda yake sanar da shi cewa shi ba matsala ba ne in dai har kai za ka saurara mishi. Ma'ana Yazid ya saurara ma wannan Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattab, ya bi shi.
Na'am.
Shi ya sake cewa da Abdullahi ɗan Umar da Abdullahi ɗan Zubair da Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Na'am.
To shi Abdullahi ɗan Umar ko shi sai ke cewa fa amma Abdullahi bin Umar fa huwa ma'ak, shi yana tare da kai, amma in ka lazimce shi, fa alzimhu wala tada'hu. Ya Ka jawo shi.
jawo shi a jikin shi kenan, ya kusanto shi, ya ba shi wani matsayi shi ma wanda da shi za a rinƙa tafiya.
In dai haka jawo shi, yawwa. Yawwa, a tafi tare da shi. Shi in har ka yi mishi haka nan, to baka da matsala.
Ba matsala.
Shi ga yadda za ka yi ka tafi da shi, ka huta daga sharrin shi, babu wata matsalar komai. Wa amma Abdullahi bin Zubair, amma shi Abdullahi ɗan Zubair, me za ka yi mishi? Ya ce faqatti'uhu in zafirt. Idan har ka haɗu da shi, kar ka tsaya wata tantama, ka kacancana naman shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda shi idan har ka bar shi, to ba za ku zanna lafiya ba. Kenan babu zancen ka ce ka jawo shi ko ka yi mishi wani, ka jawo shi da kwaɗayin wani abu. A'a, babu wannan.
Tunda ya san halayya kowane daga cikinsu.
Ya san halayyarsu duka. Ya ce saboda ka shi kawai da ka same shi, yana daga cikin wanda kenan mahaifin nashi Mu'awiya ya kasa sare wuyan shi.
Eh.
Amma da ya haɗu da shi, shi Yazid, to kar ya saki ya bar shi. Da ya same shi kawai ya kashe shi. Sannan kashin bihi irban irban, ka kacancana shi, ka daddatsa shi, ka mai gunduwa, ma'ana kakka mai wani tausayi, babu zancen tausayi.
Ma'ana ya mai gunduwa gunduwa.
Saboda mi? Fa innahu yajathu laka kama yajathu al-asad li farisati. Saboda shi zai neme ka yadda ka san zaki yana neman abincinsa, haka zai zanki neman ka.
Abin farauta.
Saboda ka kai ma kenan in ka same shi, kar ka yi masa wasa, shi zai neme ka, kuma nema ne yake na shi ma ya halaka ka.
Na'am.
Sannan idan ya same ka, wai wari ka muwariyatal ath'alab lil kalb. Sannan idan ya same ka zai mu'amala da kai mu'amala dila da kare, ma'ana zai so ya maka wayo, ya maka dubara.
Na'am.
To wannan kenan bisa kan Abdullahi dan Zubair.
Ɗan Zubair.
Mun ji kuma shi ma Abdullahi dan Umar.
Shi ma ma'ana kowane ga kasan da ake mai. Yanzu sai na al-Imam Hussein alaihi salam.
To ga mu kawo kan maudu'in mu ga Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Shi kuma wace irin wasiya Muawiya aka ma Yazid? Sai yake cewa wa ammal Hussein, amma shi Hussein alaihi salam faqad arafta haddahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ka san matsayinsa, ka san waye shi, yani ka san darajar da ke gare shi kololuwa, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ji da shi, ka san da wannan. Wa huwa min lahmi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba shi ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam ba, a nan wurin shi ba su ma kawo ba, mu ne muka ƙara sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Ya ce shi yana daga tsokar shi, daga tsokar ma'aiki ne. Saboda haka nan tunda ka haka yake,
Yana da matsayi.
wa damuhu aidan, wa huwa min lahmi rasulillahi wa dame.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wa qad alimta la muhalata anna ahla al-Iraq. Sannan kuma kai ma ka sani Ga magana da muke faɗa.
Mm.
Mu'awiya yake ce ma Yazid, kai ma kuma ka sani, bayan ya sanar da shi cewa shi wannan Imam Hussein alaihi salam jinin ma'aiki ne kuma tsokar ma'aiki ne.
Mm. Tsokan ma'aiki ne. Mm.
To ka sani cewa la muhala, ko ka sani cewa la muhalata anna ahlal iraqi sayukhrijunahu ilaihim. Sai sun yi abin da suka yi, suka fito da shi duk inda yake, su ci ya fito,
Mm. Ma'ana za su kira shi zuwa gare su.
za su taimaka mishi, za su kira shi. Shi kuma idan suka cika yawan kira, suka ce suna neman taimako, suna neman agaji, me zai faru?
Zai karɓa musu.
Zai karɓa. Tunda wannan aikin da suke kiran shi a zo a yi taimaka ma addini ne. Kuma za su iya nuna su 100% suna nan tare da shi, za su taimaka mishi. Wannan halinsu ne, za su yi haka nan. Ka duba ka gani, za su yi wannan. Kaga in ka san mutane, ka san hatta Mu'awiya ya san wa'anga mutanen, ya san abin da za su yi,
Mm. Na'am.
kuma ya san cewa Imam Hussein alaihi salam shi ma zai iya karɓa mu wannan kiran nasu, tunda
Zai karɓa musu. Mm. Tunda kira ne, addini ne, mutane ne suka ce suna neman taimako.
kira ne na addini. Daman kafin ma su yi, dama Allah ya kira a yi wannan aiki na addini, kuma ko da kawai za a ba da rai. To sai yake cewa za su fito da shi, sannan thumma yakhdhuluna, sannan za su cuce shi, za su ce ka zo za mu yi maka, ko ka zo muna tare da kai, amma za su cuce shi ne, za su ƙyale shi.
Za su wofantar da shi, su ƙi taimakon nashi. Mm.
Wa yudayyi'una, za su kaskantar da shi, su ƙyale shi, su yi banza da shi.
Mm.
Alhali su suka ce ya taho, za su taimaka mishi, amma gashi ya taho.
Mm.
Ina suke? Kenan za a ba su tsoro kamar yadda suka saba, kuma za su laɓe shi kenan. Kowa ya laɓe, kamar ma kai ka ce ba da shi aka ce Imam Hussein ya fito ba, ban da shi aka rubuta risala aka ce Imam Hussein alayhi salam ya fito, ban da shi, kamar kai ka ce ban da shi aka sa bai'a, aka tattara bai'a,
Mm. Aka rubuta wasiƙu cewa an mai bai'a, ana jiran shi ya zo.
suka sa Muslim bin Aqil ya tura sako cewa lalle suna nan akan bai'arsu, kamar ban da su aka yi wannan, koko za a yi wannan.
Na'am.
Haka za su yi, halinsu ne. Fa in dhafirta bihi, idan ka haɗu da shi Imam Hussein alaihi salam, kenan na ce ma Yazid idan ka haɗu to da Imam,
Idan ya samu nasara akan, ya samu nasara, ya haɗu da, ya kama kaman ya samu ƙudura, ya samu nasara akan Imam Hussein alaihi salam.
to shi zai yi kamar yadda ya yi ma Abdullahi ibn Zubair,
Shine za mu ji me yake
ko kuma zai yi kamar yadda
ya ma Abdullahi bin Umar.
ake son ya yi ma Abdullahi dan Umar?
Mm. Abdullahi bin Umar. Mm.
A'a, aka ce fa'arif haqqa, shi ka san matsayin shi, tunda shi jinin ma'aiki ne, shi tsokar ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam.
Mm.
Fa'arif haqqahu wa manzilata, ka san menene matsayin shi, ka san meye darajar shi min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Allahumma salli.
Kar ka mance, ka duba Muawiya da yake makiri ne.
Mm. Mm.
Sannan wala tu'akhidhu bi fi'lihi, duk abin da yayi, duk abin da ya faɗa maka,
Mm.
kar ka kama shi da wannan maganar da zai faɗa, kar ka kama shi.
Mm.
Wa ma'a zalika fa inna lana bihi khilta, saboda mu muna da wata ɗabi'a tare da shi, ma'ana suna da wata siyasa, wani makirci wanda suke yi ma, wata khilla, wata ɗabi'a.
Mm. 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 Don haka kai ya ɗauki mataki na zahiri akan shi kenan. Mm.
Yawwa, kai ya ɗauki mataki zahiri hakan ga a san cewa yana da adawa da shi, don hakan zai jawo mashi maƙiya ne.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka kuma suna da wani mataki na yi mashi rahama.
Mm.
Wa rahiman wa iyyaka an tanaluhu biso, kar ka sake kai mashi wani abu wanda yake na mummuna, ka cutar da shi.
Na mummuna, kakka cutar da shi. Mm.
Kun ji duk wasiyar Muawiya ga ɗan shi Yazid?
Mm.
Aw yara minka makruhan, ko kuma ya gani wani abu abin ki daga wurinka, kar ka sake kai haka nan.
Na'am.
Kenan ko da ma akwai wani abu wanda ya faɗa mishi baya ga wanga, wannan dai zahirin magana me yake faɗa?
Mm.
Cewa kar ya sake Ya fito ya yi ja in ja.
Ya fito na fito da shi.
Ya yi fito na fito da shi da Imam Hussein alaihi salam. An hana Yazid haka.
Kuma yana faɗa ne saboda me? Saboda matsayin Imam Hussein alaihi salam ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar da shi ma bai fito na fitan da shi ba. To amma mu ji, shin hakan Yazid ya aikata? Ya aiwatar da wasiyyar da mahaifinsa ya masa ko bai aiwatar ba? Mu karanta a cikin wannan inda muka sa wannan.
To gafata malam, da yake kafin mu je kan wannan cewa ya aikata ko bai aikata ba, lokaci ya dan ya zo na tafiya hutu. Don haka za mu je hutu, in mun dawo sai mu dora daga wannan magana din.
To Allah ya maido mu lafiya.
Muna godiya sosai, Allah shi gafarta malam. Masu kallon masu girma, da yake lokacin tafiya hutu ya yi, za mu tafi hutu. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke yi tare da mu. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah shiga wata malam, muna muku barka dawa daga hutu.
Na'am, barkanmu da wannan lokaci baki ɗaya.
Na'am, gafata malam, kafin mu tafi hutu kuna mana bayani na wasiyan da shi Muawiya ya maɗan shi Yazidu akan mutane guda uku inda yake ganin barazana ne ga shi wanzuwan mulkin shi lokacin da zai karɓa. Akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai al-Imam Hussein alayhi salam. Duk kun karanta mana kashe-kashen matakan da zai ɗauka akan kowane. To kuna ƙoƙarin karanta mana cewa shin shi Yazid ya yi aiki da wannan wasiyar musamman ga Imam Hussein alaihi salam, sai ya zama lokacin tafiya hutu ya yi. To yanzu malam sai ku dora mana akai.
Ci gaban riwaya zai zo mamu da bayani akan shin wani irin mu'amala ya yi da Imam Hussein alaihi salam. Su saura Imam Ja'far Sadiq bai faɗa mamu a cikin wannan riwayar ba ya yi da su, ya yi mu'amala da Abdullahi dan Umar, ya yi mu'amala da Abdullahi dan Zubair. Ya dai sanar da mu cewa ga yadda aka ce. To sai Imam Ja'far Sadiq ya ci gaba da cewa a nan cikin wannan riwaya wadda ya samo ta ne daga mahaifin shi Imam Sajjad, Imam Al-Baqir, shi kuma Imam Al-Baqir ya ji ne daga Imam Sajjad. Shine sai ke cewa ci gaban wannan riwayar gashi nan wanda yanzu muna cikin wannan bulan launin wanda muka sanya.
Na'am, ko za a haska mana littafi din?
Insha Allah. Yana cewa qal falamma halaka Muawiya la'natullahi alayhi wa tawalla al-amra ba'dahu Yazid la'natullahi alayhi ba'atha عامله على مدينة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو عمه عتبة بن أبي سفيان، فقدم المدينة وعليها مروان بن الحكم، وكان عامل معاوية، فأقامه عتبة من مكانه وجلس فيه لينفذ فيه أمر يزيد، فحارب مروان فلم يقدر عليه، وبعث عتبة إلى الحسين بن علي عليهما السلام فقال: إن أمير المؤمنين أمرك أن تبايع له. فقال الحسين عليه السلام: يا عتبة، قد علمت أن أهل بيت الكرامة ومعدن الرسالة وأعلام الحق الذي أودعه الله عز وجل قلوبنا وأنطق به ألسنتنا، فنطقت بإذن الله عز وجل، ولقد سمعت جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الخلافة محرمة على ولد أبي سفيان، وكيف أبايع أهل بيت قد قال فيهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هذا. Zuwa nan wurin lokacin da Muawiya Allah ya la'ance shi ya halaka, ya bar duniya, yanzu mulki ya komo ga hannun wa? Yazid la'anatullahi alaihi. To Yazid me yayi? Daga cikin abin da ya shafi ayyukan da yayi domin ya ga ya takura ma Imam Hussein alaihi salam, kuma baya son ya aiwatar da wasiyyar da mahaifin shi Muawiya alaihi la'ana yayi, baya son ya aiwatar. Me yasa muka ce baya son ya aiwatar? Saboda gashi sai ya naɗa wani sabon Shugaba a Madina inda Imam Hussein yake zaune.
Na'am.
Wani shugaba ya ayyanar? Ɗan uwan babansa.
Na'am.
Wanda ake ce ma Utbatu bin Abi Sufyan, ɗan uwan babansa, ɗan uwan Muawiya. Shine ya ayyanar, ya tsinke wanda da Muawiya ya aza, wanda ake ce ma Marwan ibn al-Hakam. Kun san shi.
Na'am.
Da shi ne a nan cikin Madina. Yanzu kai Yazidi mai kai sai ka tsinke shi daga nan wurin.
Sai ya cire shi daga wannan wurin.
Ka ce Utba shi ne zai zauna a wurin shi. Shi yasa shi Marwan sai ya aza ɗin Utba a wurin shi.
Na'am.
Fa aqamahu Utbata min makani. Ko kuma fa aqamahu in ka ce shi ne ya aza kan shi kenan, ko kuma Muawiya ne ya aza shi. Fa aqama hu Yazid Utbata min makanihi, min makaniwa kenan Marwan. Yanin zuwa ne jagora a cikin Madina? Utbata bin Abi Sufyan.
Na'am.
To yanzu tunda ya sa ammin shi kuma sun yi fahimtar juna, sai abin da ya ce mishi, kuma shi ya san muradin Yazid, shi Utba. Saboda ka mi yayi dan shi yasa da ya aza shi, kamar yadda riwayar gashi nan Imam Ja'far Sadiq yake cewa li yunaffidha fihi amr Yazid, dan ya zama duk abin da Yazid ya umarni ya aikata zai yi. Shi yasa kai Marwan tun da ka gama Utba ne aka aza, ka san cewa ba a yi niyyar kawo alkhairi ba.
Na'am.
Me kai? Kai da kanka ka san cewa ana ba rayuwarka ba cikin aminci take ba. Fa haraba Marwanu falam yaqdir alaihi. Shi kan kashe Marwanu me yayi?
Guduwa
ya gudu. Saboda mi? Saboda kar Utba ya kama shi. Wa ba'atha Utbatu ila al-Husayn, aikin da ya fara kawai sai ya tura wajen Imam Hussein. Tunda yanzu ya zo ya zauna cikin Madina, to zai fara aiki kuma zai fara cika guri da muradin Yazid. Sai ya tura ma
dan shi ya zo. Kusan aikin da dan shi ya zo.
Daman dan shi ya zo, dan shi ne aka zaɓe shi a wurin. Sai kawai kai tsaye tura ma Imam Hussein da saƙo. Sai yake cewa inna amiral mu'minin, lalle amiral mu'minin, wato yana nihin Yazid. Ina ya ga sunan amiral mu'minin? Amma saboda dai sun zamo kalma ce wadda bata cancance su ba suke amfani da ita, har Yazid wa azan kice mishi amirul mu'minin, shugaban mu'minai, wa iyadu billah, shugaban dai shayatin, shugaban mufsidina fil ard.
Na'am.
Yake cewa amirul mu'minin yana nufin Yazid, amaraka an tubaya lahu, ya umarne ni, ya ce in ce maka kai mishi mubaya. فقال الحسين عليه السلام، سي إمام حسين عليه السلام yake ce mishi ya Utba, ya kai Utba, kai ka sani qad alimta anna ahla baitil karama, kai ka sani mu su wane ne mu?
Ahlul Bait.
Mu iyalan gida ne wanda suke da daraja. Wa ma'adinin risala, sannan mu ne wurin ajiyar saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu haka saƙon ma'aiki wanda suke iya kiyaye shi, a ina aka saukar da shi kuma suwa suke kiyaye shi? Mu ne ahlul bait alaihi wasalam. A gidanmu saƙo na musulunci ya zo, a gidanmu alƙur'ani ya sauka, kuma mu ke kiyaye wannan saƙo ɗin.
Na'am.
Babu wanda yake iya kiyaye shi, kuma gashi nan sun sani, ga zahiri suna gani, wa yake riƙe da addini yanzu, wa yake kula da addini?
Na'am.
Sai zama kawai baka samun masu aikata addini in ba dai ka zo nan gidan ba. Sai dai kai wannan yanayin yana ba da haka, mutane suna jin tsoron su aikata, su yi musulunci, su aikata addini yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake aikatawa, rayuwarsu ta shiga cikin tahdidi, su shiga cikin barazana. Yake cewa kai ka san mu ne muke tsare da wannan risala ɗin. Sannan wa alamil haqqi alladhi awda'ahu Allahu azza wa jalla qulubana, sannan kai ka sani cewa mu ne waɗanda gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ya aje ta a cikin zukatanmu. Gaskiya tana nan cikin zukatan. Kuma a yanzu ma wa antaka bihi alsinatana, wa antaka bihi alsinatana. Sannan kuma bayan ya aje wannan gaskiya a cikin zukatanmu, Kuma ya ba mu damar mu faɗe ta. Kaga wannan duk maganganu ne manya-manya. Wani lokacin tana yawa kana tare da gaskiya, amma baka da jur'a,
Lallai sosan gaske. Baka da jur'an da za ka iya faɗa.
baka iya faɗarta a gaban wasu. Amma Imam Hussein ya nuna mishi cewa mu wannan saƙon da aka ba mu ajiya, wannan gaskiyar da aka sata a cikin zukatanmu, kuma an ba mu dama muna iya faɗinta, ba mu jin tsoron wani mai tsoratarwa, ba mu jin tsoron mai barazana a gare mu.
Na'am.
Mu muna iya faɗata. Kuma a yanzu ma fanataqtu bi idhnillah, na faɗa da izinin Allah subhanahu wataala, ina faɗa.
Na'am.
Walaqad sami'tu, ga abin da zan faɗa. Sami'tu jaddi, na ji daga kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, yana cewa innal khilafata, lalle khilafanci, jagoranci na addini wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya bari,
Kujerar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan matsayin na kujerar Manzon Allah.
na kujerar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wadda zai bari ko ya bari, su wa ya kamata su hau, su wa ya kamata su yi khilafanci, su wane kuma haramun ne a bar su su yi khilafanci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa musulmi in sun ga sun hau wannan kujerai ya kamata su fito ƙwansu da ƙwalƙwatarsu su ce ba su yarda ba. Waɗannan familin, wannan iyalan gidan su yi shugabancin musulunci.
Sai shugabanci.
Ko da kowa zai yi, mu ɗauka cewa ba a bi wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, wasu gidaje suka yi jagoranci, to su dai waɗanga
Musamman tun da hani ne kuma sai da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuni gare su ya ce wa'innan gidan kada su yi.
kada su yi, haramun ne su yi jagoranci, haramun ne. Innal khilafata muharramatun ala waldi Abi Sufyan, an haramta ta. To yanzu wanda duk suke da wata shubha na cewa Imam Hussein alaihi salam ya kai kanshi ne, me suke so? Sana son su ce ya saba ma umarnin ma'aiki, ya bi khilafancin waɗanda aka haramta musu khilafanci, haka suke son yayi.
Ya bi khilafancin. Na'am.
To ko yayi haka nan suna tsammanin mutuwa dai ba za su same shi ba. Ai shi sa Imam Hussein alaihi salam yake sanar da mu cewa tunda mutuwa tana akan kowane rai, tana akan kowane ɗan adam, to me yasa ba zai bayar da ran shi ba saboda addini?
Na'am.
Ya yi sai dai rashin lafiya ta zo ta kama shi a kwance ko a gida ko a asibiti ta ɗauke ransa, haka ya fi so?
Na'am.
Ya fi son sai mutuwa ta zo lokacin da kenan yanzu babu wata dubara, dole mutuwa ce zai. Shi bai yi kasuwanci da Allah subhanahu wataala, bai sayar da ran shi ga Allah subhanahu wataala, bai yi dan ya taimaka ma addinin Allah subhanahu wataala ba. Mutum ya fi son hakan ga? In kai ka fi so kana tsammanin Imamu fa, jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda aka bar matsarar risala, shi zai sabawa ya bi waɗanda ya san haramta bin su, kana tsammanin haka zai fito daga gare shi?
Sallallahu alaihi wasallam. Gafta malam, hatta na sahabban da suka kasance tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ji saƙon Manzon Allah kai tsaye cewa ya ce al-Imam Ali alaihi salam shine zai jagoranci al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye bayan Manzon Allah, ba tare da wane ya zo wane ya zo sannan shi ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sun kasance sun kafe sun ce saboda sun ji kai tsaye irin su Abu Dhar duk da wahalar da suka sha suka yi tahammulin wannan. To ga ina ga kuma irin Imam Hussein alaihi salam shi ma ya ji kai tsaye ga abin da Manzon Allah ya ce kuma ya ƙi bin wannan ya zo ya bi wannan abu ne wanda ba mai yiwuwa ba ne ba.
Ba mai yiwuwa ba ne, hankali ma bai karɓa inda ka aje hankalinka. Mutum wanda ya aje hankalin shi ya san cewa Imam Hussein alaihi salam ba zai karɓi irin wannan sulhu ma za a ce mishi, ko kuma ƙasƙanci a nan a wannan lokacin ya bi.
Kamar yadda ya faɗa.
Ba kamar irin Muawiya ba ne da Imam Hassan, akwai bambanci sosai. Mun taɓa bahasi kan wannan, tana yan uwa sun sani akwai bambanci tsakanin Muawiya. Kun ga ai shi yadda yake mu'amala, yadda ma yayi wasiya.
Na'am, musamman malam abin da kuka karanta mana cewa shi kan shiga yana nuna cewa Ko da za a ɗauki mataki to ka a ɗauka a bayyane saboda me? Saboda alaƙa ma'ana nasabar al-Imam Hussein alaihi salam da manzon Allah. Yana jin wannan ma'ana wannan kiyaye wannan abin nan ɗin hurumin manzon Allah yawa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Hurumin da wannan matsayin na ma'aiki ba, yana son ya ga cewa mulkinsu bai zama mulkin da zai nuna ƙiyayya ga jinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba.
Mm. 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 Mm.
Shi bai yi haka nan ba, kuma bai son Yazid ya haka nan.
Mm. Yazid ya yi a zahiri.
Amma shi Yazid ba ruwan shi, ba ruwan shi da yake damun fasadi ya dame shi, bai san ba shi ai bai tarbiyyantar da Yazid din irin yadda tarbiyyar shi take ba.
Mm. Mm.
Ai ya bar Yazid din tun a lokacin shi abin da ya ga dama yake yi. Shi dan sarauta abin da ya ga dama yake. To a yaushe zaka tsammanin cewa dan kame wannan wasiyya yanzu baka a raye zai aiwatar da duk abin da ka faɗa? Abin da ya ga dama zai yi, kuma abin da ya ga daman yayi. To shi sai aka ce ko ma wani Imam ne, mu ji da kyau, ko ma wani Imam ne daga cikin a'imman mu alaihi salam yayi zamani da Yazid.
Mm. Mm.
Wannan da Yazid da kuke gani kuke jin labarinsa, wanda kuka ga irin mutumin ma kai tsaye da ya aza dan saboda ya zamo ya fara musguna ma jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Alaihi wasallam.
To ko ma wani Imam ne yayi zamani da shi, ba Imam Hussein kawai ba, hakan zai yadda Imam Hussein alaihi salam yayi, shi ma wannan matakin zai ɗauka.
Mm. Wannan matakin zai ɗauka. Mm.
Shi yasa zamani ya ba da shi Imam Hussein a wannan lokacin ya kasance, shi yasa aka ba da labarin cewa ma ga abin da zai zaɓa, tunda an san ba zai bar faɗa ta ma'aiki ba.
Mm.
Kamar yadda kowane Imamu ne ba zai bar faɗa ta ma'aiki ba, shi ma hakan zai aiwatar.
Na'am. Ba zai bari. Mm.
Shi yasa a nan wurin in ma mutum yana da shubha cewa dan me ake cewa Imam Hussein kamar an fifita shi ne akan sauran, a'a, wani jini ne na ma'aiki wanda ko da wane ne, kowace tsoka ce ta ma'aiki cikin a'imma hakan za su yi.
Mm.
Kowane jini ne mai daraja na ma'aiki, irin wannan aikin da Imam Hussein alaihi salam zai yi.
Mm. Dukkansu matsayin wa'innan a'imma ɗin tsarkaka shiryayyu masu shiryawa, dukkansu duk wanda ya zo idan da Imam Hussein alaihi salam shi ne a lokacin al'imam Hassan alaihi salam a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka zai yi wannan sulhu.
Zai sulhu da Imam, zai sulhu da Muawiya.
Na'am.
Kamar yadda da a ce zamanin Imam Rida yake haka zai zamo, da a ce zamanin yadda Imam Rida ya ɗauki mawqif haka zai ɗauka.
Mm. Mm. Na'am.
Haka nan inda wani zamani yake na daban haka zai yi, amma sai ya kasance zamanin shi tare da Muawiya, tare da Yazid ne.
Mm. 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 Na'am.
Kuma kun ga irin matakin da Yazid ya fara ɗauka, kuma ya ɗauka.
Mm.
Ku tsaya ma ku ji abin da ya faɗa wanda Yazid kai tsaye, don ka tabbatar da cewa lalle ta yi nan ka ce a zuwa yanzu ba mu ga ya saba ba, kawai dai ya aza Utba a matsayin jagoran shi a cikin Madina, hakan kawai yayi. A'a, ba hakan kawai yayi ba. Shi ai me yasa Marwan ne maza ya gudu ya bar wurin? Saboda ya san ba a yi niyyar irin jagorancin baban nashi ba,
Mm.
irin mulkin da Muawiya yi ba. Ya san ba a yi wannan shirin ba. Tun da ya ga an canza shi an kawo Utba, ya san cewa kenan akwai wani shiri na daban.
Akwai wani shiri a ƙarƙashin wannan abin. Mm.
Saboda haka kenan bayan manzo Allah, bayan Imam Hussein alaihi salam ya faɗa ma Utba, ku diba yake cewa innal khilafata muharramatun ala waldi Abi Sufyan wa kaifa ubayi'u.
Za mu so a haska mana wannan matani.
Sai ya ci gaba da cewa wa kaifa ubayi'u ahla baitin qad qala fihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadha. A yaushe zan yi ma iyalan wani gidan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mani khilafanci haramun ne gare su, a yau kamar yaya in yi musu mubaya?
Haramun ne gare su. Mm.
Kamar yaya kai Utba zaka neme ni in mashi mubaya?
Mm.
To da ya ga haka nan shi Utba me yayi? Falamma sami'a Utbatu dhalika da al-katiba wa kataba. Kai tsaye da ya ji haka nan me yayi? Sai ma zai kira mai rubutu ya sa shi ya rubuta.
Na'am.
Zaka ji shi ka wani musulmi yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Kenan mutumin mai rubutu ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim ila Abdillahi Yazid amirul mu'minin min Utba bin Abi Sufyan.
Mm.
Amma ba'd fa innal Husaina ibn Ali laysa yara laka khilafatan wala bai'a fara'ayuka fi amrihi wassalam.
Kaga akwai wani abu a ƙasa kenan.
Kai tsaye sai yasa aka rubuta a tura ma Yazid, sannan a sanar da Yazid cikin wannan yake cewa ka sani lallai Imam Hussein alaihi salam ba ya ganin khilafa gare ka, balantana ya maka bai'a. Tunda ya ji magana da Imam Hussein ya faɗa yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam shine ya haramta khilafanci a wannan gidan.
Alaihi wa sallam.
To sai yake cewa ka faɗi ra'ayinka, menene kake tunani game da shi?
Kawai ya faɗa a zartar da shi.
Kawai ya faɗa, jira shi Utba kawai jira yake yanzu Yazid ya faɗi ra'ayin shi game da Imam Hussein alaihi salam.
Me za a yi akan al-Imam Hussein?
Falamma warada alkitab, lokacin da wannan littafin ya je Yazid la'anatullahi alaihi, kataba al-jawab ila Utba. To ga abin da muke cewa, dan mutum ya san cewa ba wai kawai ya aza Utba ba ne kuma ya nemi ayi bai'a, a'a ga abin da yake son ya zartar.
Ko za a haska mana mutane ɗin?
Amma ba'ad, ina jin sun fara haskawa.
Na'am. Na'am, za mu so a haska mana mutum.
Fa'iza ataka kitabi, sai Yazid ya tura ma Utba yake cewa fa'iza ataka kitabi hadha fa'ajjil alayya bi jawabi, kai sauri, saboda ita wannan mas'ala tana daga cikin mas'alar da ta dame su, ai sauri a ga an ƙare da ita.
Na'am.
Saboda haka nan kenan idan ka ga saƙona ya kai Utba, kai maza ka maido mana da saƙo. Ga abin da nake son ka yi, wa bayyin li fi kitabika kulla man fi ta'ati, ina son ka turo mana a cikin saƙon da zaka rubuto duk ka sanar da ni wanda duk suke ƙarƙashin biyayyanmu,
Na'am.
suwa suke ƙarƙashin bai'ar su
Duk wanda suka yi masa mubaya'a kenan.
a sanar da shi. Sannan au kharaja anha, ko kuma wanda ya fita daga wannan bai'ar tasu. Sannan waliyakun ma'al jawabi mi ra'sal Husaini ibn Ali. Ka ji fa,
Na'am.
tare da jawabin da zai aiko din bayan ya sanar da shi dukkan waɗanda suke ƙarƙashin bai'arsu, suke ƙarƙashin wannan khilafancin nasu, wanda ba su musu jayayya suna tare da su, a sanar da shi kuma waɗanda suke musu jayayya su wane da su wane ne,
Na'am. Wanda da sun yi masa mubaya'a amma yanzu kuma sun fita daga mubaya'a ɗin. Sun warware su.
ko kuma sun ma babansu yanzu shi sun ƙi mishi bai'a, tunda akwai bambanci tsakanin uba da ɗa.
Na'am.
Amma ya kasance a cikin jawabin da saƙon da za a tura, an tura hadakan Imam Hussein alaihi salam.
Subhanallah.
Kenan kai tsaye yanzu abin da yake so a kashe Imam Hussein, ka a tsaya wani abu.
Kawai a kashe Imam Hussein a kai mai kanshi. La hawla wala quwwata illa billah.
To shine fa balaga dhalika al-Husayn alaihi salam فهم بالخروج من أرض الحجاز إلى أرض العراق، فلما أقبل الليلة راح إلى مسجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليودع القبر. To a lokacin ne da Imam Hussein alaihi salam ya ji kuma daman kamar yadda muka sani Imam Hussein ya sha samun saƙo dama tun da ma Yazidin ya hau basa kan karagar mulki, mutanen Kufa da mutane daban-daban sai ta turo mai saƙo cewa yanzu mu muna tare da kai, kawai ka fito kan mu bari Yazid ya zama shine jagoranmu, mahaifin shi ya zama jagoranmu, ga abin da ya ga abin da yanzu kuma shi wannan babu makawa idan ya hau zai zama
Ya zama mafi muni akan mahaifin shi.
mafi muni akan rayuwar mu, za ta ƙara lalacewa. Saboda ka kai muke ganin ka dace ka zama shugabanmu, ka fito za mu kama maka. Sun yi ta turo saƙo, shi yasa kuma ya tura Muslim bin Aqil ya je ya ƙara haƙƙaƙawa, ya ƙara tabbatawa cewa suna nan akan bai'a su koko. Duk da ya san cewa ya sani, kamar da kuka cewa Muawiya ma ya sani, suna iya su canza, amma shi dai wazifar shi zai aikata, shi biyayya ga Allah subhanahu wataala, shi zaɓin Allah ne zai ƙaddamar, shi ba ruwan shi. Ko da wani zai zo ya canza ko wasu za su canza, shi ba ruwan shi Imam Hussein alayhi salam. Shi dai ba zai yi kuma abinda su waɗancan suke so ba, tunda wannan haramun ne. Shi yasa muke cewa yanzu mai irin wannan shubha shi ya yarda yana so ne Imam Hussein alayhi salam ya aikata haram dan dai kai raje cikin wancan halakai. Tunda ko a nan Madina ya tsaya an ba da umarni gashi A nan ɗin ma an ba da umarni me za a yi mishi? A kashe shi.
A kashe shi. Kuma gafata malam, afan da yake hatta na wa'inda ba shekara ɗaya bayan abin nan waƙiyan Karbala.
Na'am.
Ai Yazidun akwai wa'inda bai bari ba a Madina, wanda ya sa aka je sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka yi musu kisan gilla, aka yi fasadi, aka yi abin nan da sauransu.
Sosai. Sosai sosai.
Wannan ne yake nuna ko da Imam Hussein duk ma yanda ya matuƙar bai kasance tare da shi ba, ya zama za a zauna, za a sha giya, za a yi da abin da ya kamata a yi a tare da shi, a rikirkita addini, a yi da abin da aka ga dama, hatman la mahala za a kashe shi. Kuma sannan ba wani natija da zai faru.
Ai ko da gashi yanzu misali cikin ma wannan fadar mun shi gashi nan sarahatan ya ce a biyo da kan Imam Hussein alaihi salam mai tsarki, a biyo da shi.
Na'am. Na'am.
Kenan me yake nufi? A kashe shi.
A kashe shi.
Ko dai yayi bai'a ko a kashe shi.
Ɗayan biyu.
Wannan ita ce maganar. Kenan kamar da kuke faɗa yanzu, yanzu Imam Hussein alaihi salam yana tsakanin zaɓi biyu. In ma bai'a, wagga bai'a ita ce kuma abin da yake Imam Hussein ba zai taɓa yarda ya yi ta ba. Yana ganin ya aikata haramcin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haramta.
Alaihi wa sallam.
Kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haramta, to Allah ma ya haramta shi. Babu shakka.
Na'am.
Kuma hakan in yayi shi kamar ya ba da dama ya yi mutuwar tsaye. Ma'ana an zare mashi ruhi, kuma yana kallo an zare ma musulunci ruhi.
Na'am.
Za a zanki aikata sabo kuma a kira shi ya zanki shaida wannan saban, har ma a ɗauka cewa ai Imam Hussein ma yana yi kaza ko gaba, duk da cewa ba zai yi ba.
Zai zama in misali idan da zai zama kenan addini ya zama cewa kaman yana da wani lasisi, kaman wata ijaza mutum ya aikata addini da irin wannan kaifiya din.
La sama Allah. Abin Tunda a zamanin wane an aikata, to kenan ya zama ja'iz.
Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata da dalili. Na'am.
Daga nan har a canza addinin gaba ɗaya, tunda ba wai nan zai tsaya ba, za a canza addinin a mai da cewa wannan abin da aka haramta cikin Alkur'ani ko aka halitta za a canza su. Kaga haramun ta koma halal, halal ta koma haram. Saboda mi? Saboda ana bin son zuciyar su waɗannan jagororin la'anannu su Yazid. Shi yasa biyayya ga Yazid ba za ta ba da manfa'a ko guda ba. La ga rayuwar Imam Hussein, la ga rayuwar addini, la ga rayuwar musulmi, ba abin da za ta haifar sai kaskanci.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ya ce haihata min dhilla, haihata min dhilla.
Na'am.
Tawa kenan ko yayi wannan bai wadda ba ta da kyau, in da za mu yi zanen mu yi ta faɗan abin da yake mara kyau bayan wannan bai da ta kasance, sai mu yi kwana nawa mu ƙare ba. Abin da za ta haifar idan da yayi bai, abin zai yi muni sosai, ta yadda kamar da muke faɗa a ƙarshen natija addini zai koma kamar ma tarihi.
Na'am.
Tarihi zai koma, mu ba zai kawo gare mu ba. To ko yayi wannan ne wanda ba zai yi ba, ko kuma yayi mi,
Ya sallama.
ko yayi bai'a, ko kuma ya je ya jihadi, ya tafi ya nemi waɗanda za su kamawa.
Ko ya sallama ko kuma ya tsayu, ya zama
Ko da akwai ihtimalin, akwai tsammanin za su jaye, za su ƙyale shi kaɗai, to ya daifi.
Wanzuwan addinin ita ce take da muhimmanci a
Haka nan zai jawo wanzuwar addini ko da za a kashe su duka.
Kamar yadda ya faɗa yake cewa in addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai wanzu ba sai na ba da rayuwata, to ya shirya ya ba da rayuwar shi.
Alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Ya shirya ya ba da rayuwar shi
Takubba da waye duk su sare shi, duk su soke shi, ba matsala.
sosai. Wannan yana nuna mu Imam Hussein alaihi salam ga yadda ya kasance, kuma duk wani mai hankali, duk wani mai hankali in ya san yadda rayuwar ta kasance, shi kan kanshi inda shi ne aka, inda kuma yana da imani irin na Imam Hussein da masani sanin zuruf da yanayin da ake ciki, zai fi ƙwammace ma ya yi rayuwa cikin izzar da ya saba da ita, ya yi shahada, a ƙarshe ya yi shahada daidai duk abin da ya aikata, duk zamanin da ya yi tare da ma'aiki shekara 6, zamanin da ya yi tare da mahaifinsa wajen shekara nawa, 10 ne, da ɗan uwansa wajen shekara 20 in ban manta ba, za su zama kamar ma bai komai ba.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 To.
Yani kamar bai koyi komai daga wurinsu ba, alhali imami ne, jagora ne, ba zai bar rayuwar shi ko kaɗan Ko ta sakan ɗaya ta salwanta ba.
Allah Allah. To gafata malam, da yake lokacin tafiya hutu yayi, muna godiya, za mu je hutu, in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan muka dawo kuma za mu buɗe layukanmu. Idan Allah ya sa network ɗin ya ba mu haɗin kai, sai ya zama a kira a yi mudakala ko tambayoyi da sauransu. Sannan idan ma saƙo, ana iya turo saƙonni ko da ba a samu network ɗin ya ba da dama ba. Insha Allah in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu. Kuma yanzu haka layin mu a buɗe yake, za a iya kira ko turo saƙonni domin ya zama an ba da gudunmawa ko tambaya. Sannan akwai layin mu na WhatsApp wanda za a iya kira shi ma ta hanyar shi, yanzu zan faɗe shi sai ya zama an turo saƙo a ciki ko kira. Za a iya rubuta +98 9102 527005. Ina iya ƙara maimaitawa: +98 9102 527005. Yawwa, yawwa. Wannan ana iya sa misali wannan plus na tara zai zama 98 9102527005. Wannan idan aka sa wannan, insha Allahu ana iya turo mana saƙo ta WhatsApp ko kuma ta hanyar abu kira, ma'ana ko kira ta dai WhatsApp ne, ko ya zama kira ko ya zama a turo da saƙo na message, insha Allah za mu karanta. Muna godiya da bibiyan mu da kuke yi a wannan tasha mai albarka. Na'am. Allah shiga ta malam, muna muku barka dawo daga hutu. Kuma kafin mu samu masu kira ko karanta saƙo, insha Allah bayanan dai da kuke mana dangane da abin da ya shafe shi irin yadda ɗabi'un Muawiya da suka kasance da kuma abin da ya shafi cewa Imam Hussein alaihi salam ba zai yiwu a iya sanin da ya ba, wanda su ilimin nasu ma ba irin namu ba ne. Sanin da suka yi ma abin sani ne na 100%. Don haka ba zai yiwu ba wanda ya ji wannan kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya zama ya kasance ya bi irin Yazidu. Don haka mawƙifin Imam Hussein alaihi salam ba zai taɓa zama sakamakon wannan bayan da za a yi wanda ya san wannan ya zama kuma ya ji cewa mawƙifin Imam Hussein alaihi salam ko matsayin da ya ɗauka na saɓa ma Yazidu har ya kai ga shahada cewa jefa kai ga halaka ne. Saboda wannan ya aikata umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne.
Ƙwarai.
Ba na jin kuma za a samu musulmi wanda zai ce aikata umarnin manzon Allah saba jefa kai cikin halaka ne.
Jefa kai ne.
Wannan natija ce mai kyau nake ganin.
Zuwa yanzu lalle ya kamata mutum a ce in ma yana da wani nau'i na irin wanga shubha ko tambaye, to lalle ya jefe ta nesa.
Na'am. Mm.
Saboda ba zai taɓa zamowa a yi ma Imam Hussein alaihi salam irin wannan tsammanin ba.
Na'am.
Kamar yadda kuka faɗa cikin bahasin wanda ya gabata, Muawiya kan kanshi ya sanar da mu wane ne Imam Hussein, duk da cewa bai tare da shi 100%, amma ya gaya ma ɗan shi Yazid cewa wannan tun da jinin ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kenan ishara ce akan cewa ba zai taɓa barin hanyar ma'aiki ba.
Mm. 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 Wa alaihi wasallam. Na'am.
To amma tun da haka nan ne ga yadda ya kamata ka yi mu'amala da shi.
Na'am.
Amma shi sai ya saba, sai ya zo da nashi irin tsari, ya ga cewa kamar baban shi kuskure ne yake, shi yana iya tunkwasawa in ma abin bai yi ba, to kamar yadda mahaifin shi zan ki kashe wasu daga cikin mutanen da suke mukhalafa shi, shi ma zai irin nashi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma yana ganin dan ya kashe Imam Hussein alaihi salam ba komai ba ne, shikenan zai ci gaba da mulkin shi, rayuwa kuma komai zai tafi da kyau.
Mm.
Alhali yanayin haka nan gaba ɗayan duniya ta cakule, ta hargitse. To a natija abin da muke fitarwa shine a nan wurin shubhar da muke magana a kanta babu ita, bai ma kamata ma ta zo ba.
Na'am.
Saboda Imam Hussein alaihi salam zaɓin da yi zaɓi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, yana bisa kan wannan turba ɗin.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mm.
Shi ma shi yasa ya iya gaya musu kuma ya iya gaya ma ko ba wane ne ba tare da wani jin tsoro ba, saboda yana da yaƙini kan abin da yake.
Na'am.
Yake cewa an haramta wannan khilafancin a wannan gidan.
Mm.
Ta yi shi ɗaya daga cikin wannan gidan Yazid la'ananne zai karɓi ragamar mulki kuma shi ya mishi bai'a.
Ba zai yiwu ba.
Har yake cewa lokacin ma kamar ni in mashi bai'a,
Mm.
wanda an san ni wane ne kuma shi an san shi wane ne.
Mm.
Mai wasa da burwai wanda bai da aiki sai saba ma Allah. Yaushe za ya zama shi ne zai kaskantar da kai ya zama ƙarƙashin shi? Kamar da muka faɗa, idan yi haka nan ababe da dama za su faru wanda ko kai kanka, kai da ke kawo wannan shubhar a yanzu, sai ka ce a lallai Imam Hussein alaihi salam hakan da ya yi shi ne daidai, kuma ba ya kai kanshi ne ga hallaka ba, kuma ya san abin da yake yi, saboda ya san a tsarin rayuwar shi a wannan lokacin min ya fi dacewa ya yi. Yanzu mun ji gashi an ce a kashe shi ko da a nan cikin Madina ne, a nan cikin Madina haka aka ba da umarni. Shi yasa sai ya tashi Imam Hussein alaihi salam ya tafi kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Muna iya karanta in ba a samu sako ba, mu karanta wannan fakara ita ma a haska mu ita.
Na'am. To ana iya haska mana, na'am, makaranta. Na'am.
Fa balaga dhalika al-Husayn alaihi salam, lokacin labari ya zo ma Imam Hussein alaihi salam kan cewa ga yadda aka ba da umarni a aiwatar. Saboda haka nan kharaja min ardil Hijaz ila ardil Iraq, sai ya tafi yayi niyyar tafiya zuwa can wurin. Fahamma, yayi niyya, yayi azama. Falamma aqbala al-layl, lokacin da dare yayi, raha ila masjidin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li yuwaddi al-qabra. Falamma wasala ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzo Allah Imam Hussein alaihi salam dare na farko sai ya tafi, bayan yayi niyya ya shiri zai tafi Iraq, sai ya zo ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bankwana.
Ban kwana.
Wanda wannan bankwanan mun gani cewa ya zo ne ya sanar da shi irin yanayin da ya samu kanshi, kuma da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya san da irin wannan yanayin, ya san da haka, kuma ya sanar kamar yadda muka karanta cikin wayoyi. To zai zo ya ƙara sanar da shi cewa ga irin yanayin da na samu kaina a cikin wannan riwaya ɗin, wadda za mu bar ta insha Allah sai gobe idan Allah subhanahu wataala ya kai mu, za mu ida karanta abin da Imam Husaini alaihi salam abin da ya aikata a wannan daren, sannan da dare mai zuwa mi ya aikata, sannan mi ya faru a cikin wannan daren tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za mu karanta.
Na'am. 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 Wa sallam.
Amma dai a zuwa yanzu natijar da za mu fitar ita ce Imam Hussein alaihi salam yanayin da ya sani, shi yasa aka ce mutum ya zamo ya san yanayin shi, ka san abin da yake cikin zamaninka.
Na'am.
To Imam alaihi salam al'alimu da ake ce ko al'arifu bi zamani la tuhajimu alaihi lawabis, wanda duk ya san zamanin shi, to duk abubuwan da suke rikitarwa
Ba zai zama ya rikice ba, ba za su rikitar da shi ba.
ba za su zama faja'a su faɗo mai rasa ya rikirkice ba, ya rasa wani mataki.
Ya rasa wani mataki zai ɗauka.
To shi Imam Husaini alaihi salam yana daga cikin waɗanda sun san zamaninsu ainihin sani, sun san mutanen da suke jagoranci, kuma su ma ke umarni cewa mu yi ƙoƙari mu san zamaninmu, kar mu yi sake. Kana cikin zamani amma baka san abin da yake faruwa ba. Wataƙila ma mutum har cikin gidan shi wasu abubuwa bai san abin da yake faruwa ba. Tsananin bai damu da rayuwar tashi ba, bai damu da rayuwar wasun shi ba. Alhali musulmi ya kamata a ce ya san abin da musulmin duniya suke ciki, don hakan ne shi ke nuna shi yadda zamani yake jujjuyawa.
Suke ciki da zamani, da yanda zamani yake jujjuyawa.
Har ma kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man asbaha la yahtam bi umuril muslimin falaysa bi muslim. In kana neman musulmin da bai yi da cika musulmi, cikakken musulmi ba, cikakken musulmi sunan dai yana addini, yana kalmar shahada, yana salloli, yana azumi, yana sauran ibadu, amma in dai har bai damu da abin da sauran musulmi suke fama da shi ba, in an taɓa musulmi can wurin bai damu da, in an buge wancan musulmi bai damu da wannan, kowa aka cutar bai damu da shi ba, to za ka samu cewa wannan ba cikakken musulmi ba ne.
Daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sun sanar da mu. Shi yasa a imma alaihi salam su suka san madarasa ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun san abin da ma'aiki yake so. Shi yasa komai za a yi suna nan tsaye akan abin da ma'aiki ya faɗa, suna nan. Ba kamar mu ba ne yanzu, wasu da dama za gani abubuwan da suke zama har yanzu ba su kai ga yaƙini ba.
Har yanzu ba su kai ga yaƙini. Muna nihin yaƙini ka kai 100% cewa wagga gaskiya ce. In ka har mutum ya kai ga cewa wannan gaskiya ce, to kuma ya roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi ikon faɗarta a duk inda ya kamata. A duk inda ya kamata, ko da gaban shugaba wanda yake ja'iri ne, ka iya faɗin kalmar da take gaskiya ya ji, ko da za ta sosa shi, ko da zai ji ran shi ya baki, ko da zai ji cewa yana son yanzu kai ya kau da kai da duk wani mai kama da kai, to sai dai haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kai dai kana akan gaskiya, kuma ka san cewa ko da ka mutu, daman mutuwa ƙaddara take ga kowa.
To kamar gafata malam, irin waɗannan ɗaukan mataki irin haka, shin kowane lokaci ne kuma sannan ga kowa ne, ko kuwa yana buƙatan wani sani kamar yadda kuka faɗa da sauransu?
Na'am. Ai shine muka ce sanin zamani.
Saboda kamar idan muka kalla a'imma alaihimus salam sun ɗauki mawaƙif mukhtalif misali, sun ɗauki masalan matsaya waɗanda suke daban-daban.
Na'am. Sosai sosai.
Wanda misali Imam Sadiq irin matsayar da ya ɗauka da irin wannan, kowane dai wannan a bayyane ne, duk wanda ya bi tarihin a'imma alaihimus salam ya sani.
Na'am. Kowane tarihin shi zaka samu daban yake ba.
Kuma duk da dukkan su ma'asumai ne, tsarkaka ne, bayan da za a yi mutum ya kalli ɗaya daga cikinsu, musamman mabiya Ahlul Baiti, ya ce wannan matsayar da ya kan kuskure ne. Ba wanda sai dai an mutum dama ba mabiyan Ahlul Baiti ba, amma matukan mutum mabiyan Ahlul Baiti ne, duk wanda ya kalli ɗaya daga cikinsu ya ce wannan kan kuskure ne, to ba wannan ba zai zama mabiyan Ahlul Baiti alaihi salam ba.
Ƙwarai.
To kamar misali ya mutum zai iya gane misali wani mawƙifi ya kamata ya ɗauka? Akwai wasu kamar misali tunda su a'imma alaihi salam ma'asumai ne, kamar su irin su Imam Hussein alaihi salam, kamar abin da muka karanta.
Na'am. Na'am.
To kamar wanda ba su ba, akwai wani ma'auni da za ku iya yi mana ishara da ni da mabiya misali, masu kallo, kai ni da masu kallo?
Na'am. Babban ma'aunin mun faɗe shi ai shine sanin zamani, bibiyar zamani, sanin abin da yake faruwa a inda mutum yake, a nahiyar da yake, a kewayen nahiyar shi, kai fiye da nan wurin abin da duniya take ciki. Sanin haka nan shi zai sa mutum ya san wani irin mawƙifi ne kamata ya ɗauka. Shin mawƙifin, shin abin da zai aikata, muka ce mawƙifi kalma ta Larabci, shin matakin da ya kamata ya ɗauka irin na ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda manzo sallallahu, duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk yayi irin marahil irin na a'imma, duk kana samu akwai misalin su.
Allahu alaihi wasallam. Alaihi Na'am.
In sulhu ne yayi sulhu, sulhul hudaybiya. In gwagwarmaya ce mun ya yi yaƙi nawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. In daidaitawa ne da Yahudawa ya daidaita da su, ya ɗauki alƙawari da su, sun saba, mun gani yadda suke. Ya yi ta yin marahil manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan zamanin kawai da yayi na aiwatar da risala, ya zamo ya yi mu'amala da mutane kala-kala, al'ummu kala-kala. To sai ka samu cewa kenan idan mutum ya samu kanshi a irin mawuƙi da misali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu kanshi da kafirai ne ko da Yahudawa ne, sai mutum ya duba da Yahudawa ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mu'amala, da kafirai yayi, mushrikai yayi, da wanda suke munafikai ma wanda sun shigo cikin addini, cikin musulunci suke, yaya yayi. Haka nan a imma suna ƙara koyar da mu yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, tunda zamaninsu su ma ga irin kowane yadda yayi. Imamu Ali alaihi salam ga irin yadda aka ja shi, yanayi ya ja shi, zamani ya ja shi, sai gashi hatta waɗanda suka yi imani suke tare da shi ma aka yaudare su, aka nuna musu baya tare da gaskiya, suka zama khawarij. Su kan kansu yayi mu'amala da su, tare suke da shi. Mu duba mu gani. To yayi mu'amala da su, kiransu yayi,
Na'am.
ya koyar da su menene ya kamata su yi. Amma dai suka nace, wanda suka nace, wanda suka shiryu suka dawo sun dawo, wanda kuma suka nace akan su yanzu suna ganin shi ne ke bisa kan bata, yayi da su. Shi yasa ka san zamaninka. Shi yasa mu yi ta addu'a Allah subhanahu wataala ya sa mu zamo cikin mutanen da suka san zamaninsu, su zanki bibiyar labarai, labarai kuma na gaskiya, ba waɗanda ake harrafa ba. Tunda yanzu zamanin ya zo, za gani ana ba da labarai ga su nan
Na'am.
Kuma musamman gafarta malam, mafi rinjayen misali tashoshi ko kuma hanyoyin samun labarai da ko kuma hanyoyin watsa labarai, za mu ce yawanci wanda ake kiransu media ko media, za mu ce yawanci suna yawa social media da sauransu, suna na wasu mutane ne waɗanda su suna ƙoƙarin jirkita tunanin mutane misali.
Na ƙanzan ƙurege. Su social media ba. Eh mana, tunda su mabiya suke nema ta kowane hali.
Don haka mutum
Kenan tunda suna neman mabiya, za su iya zuwa da labarai na ƙarya da na gaskiya su yi ta yaɗawa. Shi yasa mutum sai ya zama mai diƙƙa, ya zamo ya iya samun labarai, ba da ya ji shi ba kawai ya yarda. Labari duk in ya zo, kaɗan bashi ihtimalin, ka bashi tsammani cewa ɗan kaɗan gaskiya ne, ba da yawa ba, ba daga zuwa ka ce ai kaza ne, har ma ka iya bada labari a wani wuri ka ce ai ka ji kaza, ai kaza ne, har ma mutum wani kaga yana iya bada labari da yaƙini. Shi kuma labari ɗaya ne ya ji, kuma a wurin wanda ya ji shi bai tsaya ya tantance ba wannan mutumin me ya hadafin gayan labarin, me yasa yayi, ta yaya kuɗi ne ma aka bashi, ko kuma tana yawa yana neman kuɗin ne. Daga ya faɗi labari kai kuma sai ka ɗauka. Kaga kuskure ne wannan. Kenan mutum ya iya bibiyan labari a wurin asalinsu. In ya ji kuma ya ga kamar alamun suna da gaskiya, to ya bibiya ya ji, musamman in labarin babban labari ne. Amma irin ƙananan labarai ne wanda ba su da tasiri a cikin al'umma, wannan ba sai ka yi ta haƙiƙi kansu ba. Amma labarin da yana da muhimmanci sai ka bibiya ka ji ina ne ya samu asali, shin da gaske ne an faɗa, shin da gaske ne abin ya faru kafin kake. Shi yasa har lokacin da mutum yake irin tura labari, shi kan shi bari sai ya haƙaƙa. Ba duk labarin da ya zo maka a cikin wayarka ba kai ma sai ka ɗauka ka yaɗa ma wasu. Wani in ya gani, tunda yana tsammanin kai mai karatu ne, mai tahqiqi ne, mai bincike ne kai, da ya ga ka tura labari zai ce to ka haƙaƙa shi, ka yi bincike a kan shi, haka zai ɗauka. Ka gani, shi yasa ake son kenan tunda wasu na muka tsammani, musamman wanda yake mai karatu ne shi, kenan dole ya zamo sai ya haƙaƙa da labari, ya tantancar da shi, ya tabbata cewa ba ƙarya ba ne ake, to a lokacin sai ya yaɗa. Ko kuma ma mutum don ya kiyaye kanshi daga irin wannan abun, ya zama ya ɗauki farkon mataki shine kar ka yaɗa labari. Da ka gan shi inda ka karanta shi ka bar shi nan, har sai ka ya tabbatar maka cewa
Mutum ya samu natsuwa da inda labarin ya fito.
inda labarin yake, sai ka sanar. Amma in ba ka nan ba, matakin farko shine dai mi kar mutum ya ce ya yaɗa shi, wannan kuskure ne. Matakin farko ya zama kar a yaɗa. Mutum ya koya maka shi rashin yaɗawa, kar ya koya maka shi yawan yaɗa, da ya gani shi dai ya tura. Ko wani gurfa ne ya buɗe misali, so yake dai a ce wannan gurfa ɗin yana rayar da shi. In shafi ne ya buɗe, so yake dai a ce wannan shafin yana rayar da shi. Shi yasa da ya samu labari kawai shi ma sai ya saka.
Malam, muna iya cewa kenan kaman yin wa'annan abu ne mai kyau a ƙashin kanshi, amma ta hanyar mutum ya yi shi ta hanyar da zai taimaki addini, ma'ana ya zama abin da yake ɗin zai koma ga taimakon addinin musulunci da kuma ma ɗan adantaka baki ɗaya. Ya yi shi da kaifiya mai kyau, ya zama yana tantance abin da zai taimaki addini da kuma taimakon ɗan adantaka baki ɗaya.
Ƙwarai.
In kuma mutum bai bi wannan ba misali, a ƙarshe za a samu natija saɓanin haka. Ya zama misali shi yana ganin cewa wani abu yake yi na ƙoƙarin yaɗa addini da sauransu, a lokaci ɗaya kuma yana taimakon su ƙasashen da suke zalunta al'umma, wanda suke kusan za mu iya cewa su ne suka ɗauki mauƙifi irin mauƙifiya irin ta Yazidu bin Mu'awiya, tun da yanzu maganar da muke muna za mu so mu alaƙanta abin da sauransu.
Ƙwarai. Na'am. Maganar da muke sosai. Kenan yana da kyau, wannan ishara ce sosai mai kyau, mai kyawun gaske, na cewa mutum ba wai an ce kwata-kwata kar ya tura labari ba, amma ya zama dai matakin farko, ni ana wa tunani, ana wa mahanga, ya zama mutum ya ɗauki tasmimin cewa bai fara tura labari da ya gan shi kawai. Ya zama ya gina kanshi akan rashin tura labarin. Ka nemi sanin labari, wannan abu ne mai kyau. Bayan ka tantance cewa wanga labarin yana da gaskiya, yana da tushe, to lokacin za ka tura ma wasu su ma don su ƙara labarin, tunda in ba sani ba kaga wani abu ne wannan. Tunda ai kamar kai yanzu kana son kai koyi da Imam Hussein alaihi salam wurin yin amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar, ko wanda Imam Hussein kan wannan ne yayi shahada, saboda kuma aikin da ya kamata kowane al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zama wajibi akan shi wannan aikin. To kai ma tunda ka zamo kana son kai haka nan, Idan ka samu labari wanda ya samu inganci, yana da tushe, sai ka tura ma mutane.
Mutum ya san mashayar da zai sha labarin shi.
Zai sha labari mai kyau ne. Kun ba kowace tasha ce misali mutum zai ɗauka cewa da ta faɗi ba. Wani lokacin ita ma tana yiwa ta yi kuskure. Shi yasa ake son ko dai ya aka yi, ka yi ta haƙiƙi. Idan suka ba da labari kaza, ka yi ta haƙiƙi.
Malam, to muna iya cewa kamar yanzu misali sirrin irin ƙuduran Jamhuriyar Musulunci ta Iran misali yana da alaƙa da riƙon su da hanyar Imam Hussein, al-Imam Hussein alaihi salam, irin na hanyar riƙo da addini da bin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma sanin zamani, kamar yadda kuka faɗa, irin yadda mutane suke ganin hikima shi jagoran musuluncin da sauransu, ko akwai wani bayani da
A ita kanka ta jamhuriyar musuluncin ta samu girkuwa ne, ta samu tsayuwa ne, har kafuwarta da tsayuwarta dalilin danganta ta da suke da Imam Hussein alaihi salam. Suna koyi ne da thaura ta Imam Hussein alaihi salam.
ta al-Imam
Wannan gwagwarmayar da Imam Hussein alaihi salam ya yi, da a ce mana lokaci da duk mun zo da irin wannan misalsalan cewa su da kansu Imam Khomeini rahmatullahi alaihi, ai abin da yake nuna cewa ita Ashura ita ce ta kai su ga wannan, ita ce ta kai su ga wannan matsayi.
To malam, muna godiya. Da yake kamar yadda kuka faɗa ba lokaci, abubuwa ne da yawa wanda suna buƙatan bayanai da yawa, kuma lokacin mu ya ƙare zuwa yau, sai kuma zuwa gobe in Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wa'innan ilimin da kuke shayar da mu. Muna godiya sosai.
Allah ya saka mu.
Masu kallon mu masu girma, da yake lokaci ya yi kuma za mu tafi, za ku ce wannan shine ƙarshen wannan zama na yau, sai kuma zuwa gobe in Allah ya kai rayuwar mu, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna bibiya, muna godiya da yanda kuke bibiyan mu da kasancewa da kuke tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka na Hasken Shirya. A nan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh.